Malam, idan yara na suka kwanta bacci ina karanta Ayatul Kursiyu da kuma Qul huwallahu ahad da kuma Falaki da Nasi, na tofa a hannuna sannan na shafa musu gaba ɗaya ba tare da kowa na karanta masa tasa ba. Shin hakan da nake yi yayi ko sai na yi wa kowanne yaro nashi na shafa masa ɗaiɗai?
Eh, idan aka yi musu haka din ba laifi, amma a yi ma kowa din shine zai fi. Kuma in sun iya yadda za su yi a rinka sanyawa suna yi. Aisha radiyallahu anha ta rinka a karanta a qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi, ta tofa a tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don yin tabarruki da tafinsa, sannan ta shafa masa a jikinsa lokacin da yake rashin lafiyar ajalinsa. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa babu laifi wani zai iya tofawa ya shafa ma wanda yake buƙatar a yi masa haka, saboda ko don ƙarancin shekaru kamar yadda yake da yara shi ba zai iya yi ba, ko kuma don neman tabarruki daga shi wanda yake ake ganin mutumin kirki ne, malami ne mai riko da sunna, babu laifi ya tofa sai ya shafa a cikin yaransa. Ya shafa ma kowa da nasa din zai fi, amma in yayi ma da Ayatul Kursi din da kuma Falaki da Nasu din ya shafa musu din gabaki ɗaya babu laifi, duk za a samu albarkar. Amma dai a keɓance kowa da nasa shine asali, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yin haka din daga cikin abin da wato kowa zai yi na daga cikin addu'o'in kwanciyar bacci. To don haka a keɓance kowa da nasa din shine aula, shi yafi dacewa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.